Watan Ramadan ya zo mu yi bautar Allah ta'ala.
Watan Ramadana ya zo mu yi bautar Allah ta'ala.
Sunan Allah na faro wanda ya yi tsuntsu da sauro. Waƙar Ramadan muka tsaro bautar Allah ta'ala.
Wai ni ko ƙarfe nawa yanzu?
Watan Ramadana ya zo mu yi bautar Allah ta'ala.
Yawa ladan.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
Subhanallahi. Me nake gani haka? Ka fa karya azumin ka kenan. Na ga shan ruwa yanzu da rana gatse-gatse haka. Yanzu shan ruwa? Kalli fa rana. Duk jurewar da kai na awannin da kai na azumi amma ka kasa jure mintuna nan gaba.
Kin wai kiya za ki zo ki sa mutane su ƙware? Ba irin ba an sha ruwa lafiya.
To ai gani na shan ruwa haka gatse-gatse.
Ba irin an sha ruwan nan lafiya.
Da rana gatse-gatse.
To da rana gatse gatse. Yi mun wa'azi.
Ji fa yadda rana take kallon mu.
Kin ga.
Ka ɗau azumi duhu na wannan kuma ka ce za ka sha ruwa rana gatse-gatse haka?
Kin ga. Akwai hadisi wanda ake cewa ka gaggauta shan ruwa, ka gaggauta shan ruwa ka jinkinta sahur. A ni da wannan hadisi nake amfani kuma shi muka gani ana yi iyaye da kakanni.
A'a, hadisi na iyaye da kakanni ai addini shi ba gado ba ne ba. Addini ai shi a ilmance ake yin sa, shi ba gado ba ne ba.
Kenan ni a jahilce nake.
Iyaye da kakanni, a'a ba wai ina nufin, amma dai ai addini shi ba gadon shi ake yi.
To wai ɗan jira, menene hujjar ki? Ai abun nan na addini ne. Ni nan da yake gani tsohon kakanmu da ladanin masallacinmu kafin ya kira sallah dabino uku yake sa ya ci dabino.
A'a to ai tsohon ladanin unguwar ku kace. Kaga yanzu ai ba ladan kake wa'azi ba.
To kin gani? Kuma an ce limamin ku koyi da limaman ku.
A'a. Limamai ai ba irin wa'innan limaman ake magana ba.
Limamin unguwarmu
Limamai ai su daban suke, limaman da Allah yake magana a kansu.
To menene hujjar ki?
To hujja ta ɗaya ita ce. Yadda ka sha ruwan nan rana gatse-gatse. Kar ka manta a cikin suratul Baqara. Bismillahir Rahmanir Rahim. Summa atimmu siyamu ilal layl. Ku cika azumin ku zuwa dare. Wannan ita ce hujjata. Sannan hujjata ta biyu shine a cikin Muwaɗɗa Malik hadisi mai namba 641 ya zo cewa Sayyidina Umar bin Khattab da Sayyidina Usman bin Affan ya zo cewa ba sa shan ruwa sai bayan sallar magariba, sannan kuma ba sa yin sallah sai bayan da dare ya shiga, watakan rana ta gushe duhu ya shigo, sannan suke shan ruwa. Yanzu mai gida, meye hujjar ka akan wannan abu?
To ni fa kin ga tun ina ɗan yaro, tun ina ɗan yaro da an kira sallah muke shan ruwa.
To ai kana ɗan yaro kuka ce. Maganar yarinta da maganar girma ai ba ɗaya bace ba.
To dan Allah dan Annabi ki je ki ke ba fita yake ba. Malam liman kafin ya je kiran sallah sai ya sha ruwa.
Ni fa ina ƙara tuna maka addini ba gado ba ne. Ƙila shi liman ya tashi fahimta kenan, amma kai yanzu tunda Allah ya sa ka abun nan kuma ba sai ka fahimci me nake magana a kai ba.
Kin ga shikenan na ji na ji na ji. Yanzu je zan je in duba. Je ki kawo min ɗan waken nan dan kwaran kwatsa dubun nan da yake gani.
To amma dai gaskiya ni dai mai gida gaskiya wannan ni wannan.
Goma Kin dai je ki ɗora mana girki. Kawai Allah ya tuba yanzu za a nuna ce a yadda ake a wannan ƙasar. Sai abun nan ma. Ai a za a samu. Hello? Na fara shan ruwa ina ciki. A to jira ga nan ga nan.
Yawa na fita da Allah an gama kawo mu wannan shinkafa da waken. Ɗan Litinin ya zo. Shikenan na tafi. Sai an jima ba a aiko min da ɗan waken an gama. Bismillah. Bismillah shigo. Ah, malam. Barka da zuwa.
Abokina.
Ya gari ya ƙoƙari.
Wai daga makaranta nake na ce bari na tsaya na sha ruwa a nan sannan na wuce.
Ka ganin nan duk jikina yayi sanyi wallahi na ma fara shan ruwan.
Ani na ga ka fito ma ranka a ɓace, me yake faruwa ne?
Wallahi ni da matar gidan ne. Kawai na zo ina shan ruwa ta zo ta rufe ni da wani wa'azi da masifa, wai na karya azumi na menene menene, wai na sha ruwa da wuri menene menene, kawai ne tana ta faɗa min. Wallahi wai sai yan hujjojin take ta kawo min wanda mu kuma tun iyaye da kakanni ana kiran sallah ladanin unguwar ma ba kafin ma a kira sallah ya sha ruwansa. Wallahi.
To ta gaya ma hujja ne da haka har za ta ce?
Eh, ta faɗa min hadisi, ta ce ta ji Sayyidina Umar ko baya shan ruwa sai yayi sallah menene, ni dai bata tun bata nuna min ba. Ta kawo ayar Qur'ani dai ta ce min wai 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 ta ce in duba, ni kuwa gaskiya shikenan dai ta dai faɗa min har ayar Qur'ani ta ce wai.
Wace aya ta ce ma?
Ani ban ma riƙe ba. Ta dai azumi ce a cikin dai ayar ko Laila ko
Ok. Ko atimu siyama ilal laila ta ce.
Haka ta ce, haka ta ce.
To ai ga Alƙur'ani sai mu duba ko?
To, duba mu gani.
Suratul Baqara ce. Bari mu dubo tun daga Alƙur'ani.
Duba mu gani.
Ka gani ta fi ka gaskiya. Ka gani?
Muga.
Ta fi ka da gaskiya. Summa atimmu siyama ilal laili. Ma'ana ku cika azumin ku zuwa dare. Ta fi ka gaskiya.
Zuwa dare.
Eh, ba rana aka ce ba, dare aka ce. Ta fi ka gaskiya. Ka ga dai gashi nan dai. Summa atimmu siyama ilal laili.
To yanzu kenan.
To ta dai fi ka gaskiya. Ka gani? Ƙila na san ka da jaraba irin taka ka je ka balbale ta da faɗa. Tana gaya ma gaskiya ƙila ka je ka balbale ta da faɗa. Wannan bai kamata ba.
Yanzu menene mafita?
Mafita a gyara.
Abin da aka yi a baya fa.
To, tsakaninmu ne da Allah dai, tun da yanzu dai mun sani an ɗauke maka. Ya ishe ka ka gyara. In kuma baka gyara ba, kai ka jo tun da dai gashi dai ita ƙila ma shi yasa za ka ga ba ta son ku sha ruwan tare saboda ita ta sani.
Ni fa na ce matan nan ko ƙyanƙyami na take yi.
To, ni dai, kai ni na san bala'i irin naka ƙila ma wallahi tallahi da za a ganta sai an tausaya mata saboda bala'i irin naka da ka balbale ta da bala'i.
Jiya ne mu sha ruwa na ce to ke irin ƴar soyayyan nan ma a tare a sha ruwa shine ba kya so.
Dai ta baka hujja ka ga dai Ƙur'ani ne. Ƙur'ani kuma dai ka dai ganta dai. Ka dai ganta. Ka gani?
Na gani.
Summa atimmu siyama ilal laili. To Ƙur'an izuwa dare ba ilan nahari aka ce ba ilan laili izuwa dare.
Ku cika azumin ku. Cika azumin ku. Allah ya ba mu ikon gyarawa.
Amin. To wai me kai kawo mana ne?
Wallahi kaga. Farfesu ne da abubuwa dai. Ko za ka ci ai yanzu dare yayi.
Bari na abin nan. To kuma kai ba fa irin ɗan wake da shinkafa sai ka kawo mana kawai.
Nan za ta dafa.
To a normal ne.
Nan za ta dafa.
Ai, ta taimaka ma.
Wallahi.
Wallahi ta taimaka ma.
Ai akwai mutunci.
Nan shi ne. Za ka fito kana rai a ɓaci.
Ai ƴar gidan arziki ce. Ranan da kwamanda ya zo, alkwamanda. Allah da ya zo in gaya ma da ya ci dabgenta. Da ya je gida, ca yau Mama Haidar, ai na ci girki a Kano.